أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
Zababben gwamnan jihar Kano.
To jama'a, yan uwa da abokan arziki, musamman iyaye malamai
Jajirtaccen gwamna.
da kakanni da sauran iyayen wannan yarinya da kuma sauran al'umma, musamman wanda aka wa rasuwa, kamar yadda mai girma mataimakin gwamna ya bayani. Ina so na yi amfani da wannan dama na miƙa ta'aziyar mu baki ɗayanmu da iyalinmu da ma sauran al'ummar jihar Kano ga dukkan iyalai na waɗannan mamata. Kuma wannan ta'aziyya da muka kawo ziyara ce wacce shi mai girma ya yi bayani. Lokaci ne wanda ba zan iya magana sosai ba saboda ina cikin damuwa ƙwarai da gaske. Wannan yarinya, Allah ya ji ƙanta, Allah ya sa ta huta, kuma Allah ya sa tana cikin waɗanda za su ceci iyayenta.
Zababben gwamna.
Mu ma kuma muna addu'a da Allah ya sa mu samu albarkacinta.
Sai ka yi takwas da yadda Allah. A yi a gama ya kai takwas.
Wannan yarinya, kamar yadda aka faɗa, ya ce kamar ya ciki.
Allahu Akbar.
Ban san ta ba, ban san kowa a cikin dangantakar ku da ita ba, amma Allah ya gani ta shiga mun zuciya ƙwarai da gaske. Ba ta da bambanci da irin da na haifa a ciki. Tana taka, Allah yana nashi. Zuwan ƙarshe da na yi mata a asibiti, mun yi hira ƙwarai da gaske, kuma yana ɗaya daga cikin ranaku na farin ciki na rayuwa, yadda na ganta, yadda ta canja, yadda muka yi hira, yadda ta samu kwanciyar hankali, har ta samu suna Daddy. Haka za a yi bidiyo mu gaisa, mu yi wasa, mu yi dariya. A wannan rana da na je na ƙarshe, na sanar da ita za ta tafi ƙasar Indiya, kuma an gama komi. Nake gaya mata cewa za ki riga ni zuwa Indiya saboda ni ban taɓa shiga ƙasar Indiya ba. To dai Allah bai yi ba. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kanta. Sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna ce makoma.
Amin, zababben gwamna.
Wannan rasuwa ta kasa fita daga rai. Kullum na kwanta suna tuna, amma Allah da ya halicce mu baki ɗaya shi ya fi mu santa, kuma wahalar da ta sha a rayuwa, Allah ya sa ita ce ta ƙarshe. Domin san Allah ya ta ƙarshen ce, ta bar duniya ba ta da laifi ko misƙala. Muna addu'a Allah ya ji kanta. Abubuwa na alheri da muka yi niyya,
Sai ka yi takwas da yadda Allah.
musamman wannan kai ta ƙasar Indiya da Allah bai yi ba, mun yanke hukunci za mu kai uwarta da ubanta aikin umara domin su je su yi addu'a. Kuma wannan zuwa da na yi,
Muna godiya.
ina so na roƙi liman
Sai ka yi takwas na Yusufa.
da sauran malamai da dattijai da suke wannan guri
Zababben gwamnan jihar Kano.
a duba mana fili wanda za mu saya, ko dai mu gina mata islamiyya mu sa sunanta, ko mu gina mata masallaci mu sa sunanta.
Idan Allah ya sa an samu wannan fili, ga mai girma mataimakin gwamna nan, sai a sanar da shi. In Allah ya yarda, za mu biya kuma za mu zo mu fara gini ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan islamiyya ko masallaci, sunanta za a sa, sunanta muke so a rubuta don mu dinga tunawa da ita. Kuma in Allah ya yarda, za mu ci gaba da taimako domin an zama ɗaya. In Allah ya yarda, abin da ya kamata ne za mu ci gaba da shi. Sau da haka muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu haƙuri baki ɗaya. Dukkan al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Mu iyayenta da kakanni da ɗan uwa, Allah ya ba mu haƙuri. Amma babu shakka za mu daɗe da wannan zafi raɗaɗi na wannan mutuwa. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa su huta. Na gode, assalamu alaikum.
Ayi a gama sai kai takwas. Ayi a gama sai kai takwas. Bakin cikin su gama sai kai takwas.
Ya gajiya? Alhamdulillah.
Da girma gwamna, muna godiya a madadin iyayen wannan yarinya da zuriyarta, a madadin al'ummarmu na wannan gari mai albarka da wannan karamar hukuma mai albarka, muna gode maka, muna ƙara gode maka. Godiya da ba za mu iya misalta ta ba yau. Dukkan wannan umarni da ka bayar za a yi shi cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Allah ya sa a mizani. Allah ya sa a mizani. Allah ya tsare mana kai, ya tsare mutuncinka. Allah ya tsare mana gwamnatin nan, ya tsare mutuncin wannan gwamnati. Allah ya ƙara buɗe hanyoyi da kafofi na tallafar rayuwar al'umma baki ɗaya. Kamar yadda na gaya muku, sannan mai girma gwamna ya je ga yarinyar nan, bai tambaya ma suwaye iyayenta ba, bai tambayi ina ne garinsu ba, bai tambayi dukkan wani abu da kawai 'yar Kano ce ta samu matsala, ya ji kuma ya tafi kai tsaye nan da nan da kansa neman yadda za. Wani mamaki, mu da muke da Gwarzon ma ba mu san cewa da Gwarzo take ba. Tunda Allah ya sa sanda aka yi ni bana nan, ba tare muka je. Kuma Allah bai sa wani dalili ya kawo da za a gane cewa. Sai daga baya ya ce, "Wannan yarinya dama 'yar Gwarzo ce." Na ce, "Yanzu nan nake jin cewa 'yar Gwarzo ce." An da gaya mu. To abubuwa haka suke faruwa. Kuma ita niyya ita ce muhimmiya. Niyya. Tunda ta rasu, ya ce da Allah bari zai zo, duk da kowa ya san irin gararin da ake ciki, irin hidimomi masu tsanani da ake ciki a Abuja nan. Amma duk da haka ya ce bari da Allah lallai lallai zai zo, sai mu taho mu zo mu ta'aziyar nan tare. Ko jiya da safe wani dalili ya sa da tafiyar ba za ta yi ba. Ya kira ni ya ce, "To abun nan kaman sai mu ɗaga, amma dai tsakanin Litinin, Talata, insha Allah ta'ala zan yi ƙoƙari in shigo mu je." Kuma daga baya ya ka samu wani dalilin kuma ya soke wancan. Gwamna ya shigo jiya da daddare.
Bakin cikin su gama.
Sai mu yau shigo nan yi wannan ta'aziyar kuma mu wuce mu je. Jiya akwai babban hadiminsa protocol na jiha, shi ma mahaifinsa. Girma gwamna, muna godiya matuƙar gaske.
Godiya. Muna godiya.
Wannan abubuwa duka, kamar yadda na faɗa, godiyarmu ba ta da iyaka. Da dai mai fatan Allah ya ji kan magabata. Hajiya, Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mata lafiya. Ya ƙara mata lafiya. Allah ya sa a rabu lafiya. Yadda ake zaune lafiya cikin albarka da farin ciki. Allah ya sa a rabu lafiya. Allah ya ƙara mata lafiya. Mun gode ƙwarai. A bayar a yi.
To, kamar yadda mai girma mataimakin gwamna ya bayani, shi mahaifin yarinyar yana daga cikin waɗanda kuma mataimakin gwamna ya kai aikin ɗan sanda lokacin yana shugaban.
Sabon deputy gwamna.
Wannan shi ne ƙarin bayani da ya kamata.
Ƙara lafiya da nisan kwana ne.
Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da bakin godiya da zan yi wa mai girma gwamna, ko kuma in ce gwamna, kamar yadda mariganya Asma'u Salisu ta take kiransa. To, alhamdulillah, na gode a madadina da yan uwana da abokan arziki, ina ƙara miƙa godiya ta a gare ka. Kuma kamar yadda mai girma mataimakin gwamna ya magana, mai girma gwamna bai san da ba, bai san daga ba. Tausayi ne irin na shugaba adali, Allah ya jefa shi cikin wannan al'amarin kuma ya ɗauki wannan gabara. To, ina godiya, ina godiya. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya maka bukatunka. Dukkan abin da ya dame ka, Allah ya yaye maka, Allah ya tabbatar maka da bukatunka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya. Na gode, na gode, ya saka da alkhairi.
Sai kai takwas ɗan Yusufa. Ai bakin cikin a gama ya kai takwas ɗan Yusufa.
A ba da ba, muna ƙara godiya ga mai girma gwamna saboda ɗan da ya mana ƙaramar hukumar ya ba mu abuwa, mun gode masa. Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ƙara ɗauka, Allah ya biya masa bukatunsa shi ma. Wa'annan mutane aka zaɓa mana jajirtattu ne, mun taho tare da su shekarar shekaru, yau gashi Allah ya sa ka ba su wani matsayi da daɗi. Allah ya sa gama lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Gwamna, kai mana Allah ninka ma.
Amin. Amin. Amin.
Wannan ƙarashe safon manyan za ku hau hau ko sake iya bauta jinin manzon Allah, Allah ya bauta, Allah ya fi fatar salatul fati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يؤوده حفظهما ولا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله.
Istighfari 10, hailala 10, Allah ya sarrafa ladan gare ta da salati 10 ga Annabi. اللهم اغفرها وارحمها واعف عنها وآتها وارحمنا بعدها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم إنها أمتك، أنت خلقتها ورزقتها وأنت أماتها وأنت تحييها وأنت أعلم بسرها وعلانيتها، جئناك شفعاء لها فشفعنا. ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به.
Wallahi sai ka yi. Wallahi sai ka yi.
وقنا عذاب النار.
Duka Allah ya ji kansu baki ɗaya, kuma yadda mai girma gwamna ya zo da mataimakinsu da tawagar su, Allah ya saka masu da alkhairi, kuma Allah mai da su lafiya.
Wallahi sai kai. Wallahi sai kai Abba. Wallahi sai kai. Wallahi sai kai. Wallahi yayi. Wallahi sai kai takwas Abba. Wallahi sai kai.
Karanta Fatiha da Salatul Fatiha, bukatu na alkhairi Allah ya biya, dukkan damuwa Allah ya yaye.
Allah ya Allah ya kai.
S take shi yasa yake
Allah
ya kai. Takwas a gwamna ba. Wallahi sai kai.
Take ba shi yasa take a.
Eh? Wallahi sai kai.
على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، نعم المولى.
Wallahi Abba ya kai da neman suna zai
Waɗanda muka gaya wa cewa
Ga can ya tafi gidan.
Sun sai yana nan, mai girma gwamna ya ba da kuɗi naira 50,000 za a ba su sadaka don a yau mutum su da gafara. Allah ya ba mu. Salamu alaikum.
Takwas a dubuti, takwas a gwamna.
Wallahi sai yayi. Wallahi Abba sai kai.
Sama.
Zaman ciyaman ɗan Sani ba, zaman ciyaman ɗan Sani. Sai Allah ya ba ciyaman Sani.
Amma ni. Nasibi, na Lai Muhammad. Lai Muhammad.
Turo yi gaba.
Wallahi sai kai. Wallahi sai kai mai gida. Wallahi sai kai.
Jamilu dan ba shi. Ya tashi, ya tashi.
To bari ki addu'a za a hankali kan kake dan magana, dan magana mi fito. Nura dan gyara. Dan matsa Nura.